Littafin Alƙawarin Jini, kashi na 36. Alhamdulillah, alhamdulillah. Idan baka yi sadaka daga abin da ke aljihunka ba, to ka yi ƙoƙari ka yi sadaka da abin da ke cikin haƙoranka. Ma'ana, murmushi ga fuskar ɗan uwanka ma sadaka ne. Ba kowane aiki ne ƙarfi yake yin sa ba, ‘yan uwa, wani aikin haƙuri ne yake yin sa. Yaro akwai lokaci da ƙarfi, amma ba shi da kuɗi. Dattijo akwai kuɗi da ƙarfi, amma babu lokaci. Tsoho akwai kuɗi da lokaci, amma babu ƙarfi. A rayuwa ka samu wani abu, a rayuwanka sai ka samu wani abu ne za ka rasa wani abu. Cikakkiyar ni'ima tana aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Albarkan fiyayyen halitta. Amin summa amin. Farko kenan daga cikin littafin Alƙawarin Jini, kashi na 36, wanda ya samu rubutowa daga Hauwa Muhammad Usman. Ne ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi nake cewa mai sauraro lafiya. Mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. Na san ba ku manta da inda muka kwana a cikin na 35 ɗin ba. To don haka Ɗan Hamza ke cewa ku kasance da taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da sauransu. Mu je zuwa kawai. To alhamdulillah, alhamdulillah, mu je zuwa cikin littafi na 36 ɗin. My lady, what is going on? Shekar kukanta ta sake ja tare da ajiyar zuciya, cikin muryar kukan take cewa, "I don't know, I don't know, I don't really." Rungume ta yi tare da faɗin, "Ki bar mini asaran hawaye mana." Sai da ta sake sakin shekar kuka kafin ta ɗago kanta tana kallon sa. Hawaye sai zuriya suke mata a fuskanta, ta sake kankame shi tamkar wani wadda za a raba su. "Thank you, thank you, Hayat, for that love and care. I love you too." Alhamdulillah. Idan fa ba na manta ba, a cikin littafi da ya gabata, wato kashi na 35, inda muka kwana kenan a cikin littafin Alƙawarin Jini. To a halin yanzu cikin na 36n za mu ci gaba da labarin. Ku kasance da taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. A yi sauraro lafiya. Yanzu fa gangarawa kawai muke, kuma muna matakin ƙarshe. Wani irin sanyin daɗi da sanyin rahama ne ya yana tsarguwa a jikin shi bayan ya shiga zuciyar shi zuwa wani irin yanayi ya fara mai wahalar fassara, ya fara zagaye cikin duk wani saƙo da lungu da yake harba jini na cikin jikinsa, inda ya sake riƙo ta yana kallon tsakiyar idanunta masu ɗauke da hawaye, ce, "Thank you, thank you, crying baby. I really, really, really love you." Shagwaɓe masa fuska ta cikin sakarci za ta yi masa wani kuka, da sauri ya fara share mata hawayenta da ke fuskanta. Kallon junansu suka ci gaba da yi na 'yan mintuna. A hankali ya sake matso da ita tare da ganin yanda ta sauya. Ganin ya nufo bakinta ne sa ta yi maza ta ajiye idanunta a ƙasa tare da sauƙi ajiyar zuciya. Lips ɗinta ya kamo ya haɗa da nashi ya fara yi mata wani irin. Ita ɗin ma haka kawai ta ji ta kasa kamewa bare kuma riƙewa. Nan ta biye masa fa suka ci gaba da ba wa junansu kulawa ta musamman. Lokacin da ta ga yana ƙoƙarin zarmewa ya wuce gona da iri ne, ta maza ta riƙo hannunsa. Muryar ta a shaƙi can ƙasan maƙogwaronta take faɗin, "Please don't." Shiru ta yi tana masa nuni da inda suke da haske sosai fa. Sai wani uban tsaki da ya ja cikin jin haushin tsayuwarsu a daidai wannan gurin, yi wa motar key suka bar gurin da mugun gudu. In less than 20 minutes suka dawo gida. A daidai lokacin da suka shigo, bai iya haƙuri ba, jawo ta kawai suka wuce ɗaki inda ya fara yi. Bayan sun fito ne suka yi wanka tare da nafila, sannan suka nufi saman gado. Duk a zatonta kuwa zuwa wannan lokaci iya wasannin da suka yi wa junansu tun tahowarsu daga asibiti zuwa lokacin da suka yi gama da lokacin da suka bata a toilet ya gama gamsar da shi, amma sai kawai ta tsinto shi yana lalubenta. Saurin kallonsa ta yi cikin limshe idanunta ta ce, "Wai dai still har yanzu abin ɗin?" Ɗago kansa yayi ya kalle ta a nitse, sannan ya ce, "Menene?" Dan taɓe bakinta ta yi kaɗan kafin ta ce, "Na ji kana wani sake lalubo ne da wani shashafa ne, sai ka ce me shi ne wai nake mamakin haka, har yanzu abin ne?" Shi ɗin ma taɓe bakin shi kamar tana kallon sa ya ce, "Haram ne dan na lalubo ki?" "A'a, ba nufi na ba kenan." Tana girgiza masa kai. "To shikenan, kawai ki bi ni da ido tunda dai Ba haram ba ne. A duk lokacin da na so zan buƙaci abina. Wannan halaliya na ne, mallaki na ne. Na san kin san da haka. Ke kaɗai nake da damar na yi abin da raina yake so da ke ba tare da matsala ba. Zan yi su kuwa a duk lokacin da na ji sha'awar yin hakan ɗin. Haka kuma zan iya yin abin da ya kamata, babu wadda zai iya hana ni. Ko akwai ne? Yayi maganarsa tare da jefa mata tambaya. Saurin sake girgiza masa kai ta yi cikin jin kunyarsa bayan ta ɓoye fuskarta a ƙirjinsa ne, wadda tun farko bai saka ya rigar ba. A kunyace ta ce masa, "Ina, ai babu wannan mahalukin da zai hana ka." Sake taɓe bakinsa ya ce, "Ok, to kawai mu je mu ji daɗin wannan lokacin." Sake ɗaga ta yi sama, ina ta gefe ya ajiye ta, suka fuskanci juna sosai. Cikinta a wannan lokacin ya fara girma, don idan ya ce a gefe zai hau samanta, to zai ba su matuƙar wahala ne kawai daga shi, daga ita har bebin ɗin. Idan kuma aka yi rashin dace ma, to za a iya rasa ɗaya daga cikinsu. Cikin kunkunin da bata san zai ji ta ba ma, yana kallon bakinta take faɗi, "Why, why, why always sex, always, always sex? Ni fa bana son irin wannan harkan da yawa, na gaji wallahi. Kar ma na zo haihuwa na ta wahala." "Me kika ce?" Ya tambaye ta yana mata kallon ƙasan ido. A rikice ta ɗago idanunta ta sauke a kansa, fuskanta a shagwaɓe ta ce, "Ni ba ban ce komai ba." "What did you say?" Ya sake jefo mata tambaya, ta sake cewa, "Ni fa ban ce komai ba." Sai da ya kalle ta na tsawon saƙonni kafin ya ce, "Really?" Girgiza masa kai kawai ta yi tare da wani irin kashe masa ido. Babu komai a jikinsa, kafin ta kai ga bashi amsar tambayar. Sha'awarsu, wayo Allah, sha'awarsu ne kawai ta sa ya damƙo su cikin bakinsa, lips ɗin nan nata. Wani irin tsotson da ya fara yi mata ne kawai ya sa ta yi laƙwas, tana sauke ajiyar zuciya da numfashi ɗaya ɗaya ɗaya, yayin da kawai ya fara ƙoƙarin ci gaba da. A gefe guda kuwa, nan da ya kai hannunsa yana fingering ɗinta. Allah sarki, cikin wani irin birkitaccen salo ya fara romancing ɗinta, wadda hakan ya sa babu ɓata lokaci ita ɗin ma kawai ta rikice masa, domin ni'imarta ne da ya taɓo, wadda ya jiƙa mata fantinta, wadda tuni ya sa fantin ɗin ya maƙale a jikinta, wadda ya sa haka kawai take jin koma ina ne ya fi daɗi, ya fi dacewa ya aika su sai Allah. Nan fa ya ƙyale ta yayin da ya zaro harshen shi daga bakinta, ta fara sakin wasu wahalallun ajiyan zuciya. Ɗaya hannun shi kuma ya sake ɗorawa kan ƙirjinta yana matsawa slowly kamar wadda ya samu abin wasa. Wani kukan daɗi ta fara sakar masa a kunne ta gefe, inda ya sake murmushi wanda Allah kaɗai ya san ma'anar wannan murmushin, sannan shi sai shi kanshi da ya yi ta. Slowly da kuma gentle ya mai da yatsunsa zuwa kan, ya ci gaba da zagaye mata su yana murza su. Wani irin yunƙuri ta sake wadda ya sa ya ga kamar za ta shiɗe masa. Hakan ya sa ya kai bakin shi daidai saman nata, wadda ya riƙe su cikin wani irin salo, and time to time kuma yakan fito da harshen shi ya zagaye saman lips ɗinta da shi. A ƙanƙanin lokaci ga baki ɗaya ya zautar da ita, ta ji duniyan nan babu abin da take buƙata da gasken gaske in ba shi ba. Still dai shi ɗin kuma sai kawai ya ƙi abin da take buƙata, ya ci gaba da wasa da sassan jikinta a birkice, ganin ba shi da niyyar bata abin da ya jawo mata buƙatar nasa ne kawai. A wannan lokacin babu shiri ta kai hannunta inda tana riƙowa ta fara murzawa ita ɗin ma. Wani irin zillo da ya fara yi mata yana kallon hannunta da ta riƙo hajiyan girman nashi da shi. Wahalalliyar ajiyar zuciya ta yi, ko ta kansa bata bi ba, kawai ta fara biyan buƙatar ta ita ma da kanta. A daidai lokacin da ta sauko nan fa ta ci gaba da murzarsa kamar wata manyunwaciyan da ya ga abinci. Tun yana dakewa kawai saboda dama so ya sai ya gama kai ta har linta ya ƙyale ta, idan tana iyawa ta sauko da kanta. Ina, sai kuma aka yi rashin sa'a, kafin ya samu ya sauko ya barta Saman ɗin ta yi sauri ta taro shi, ta riga shi ƙarisawa da su saman ɗin rub. Wani irin yanayi da suka kasance, sai gurnani suke cike da so da shauƙin juna, wadda ya sake birkita musu lissafi, amma bai sake tsinkewa da lamarinta ba sai da ya ga ta kai bakinta. Lokacin da ta ci gaba da hawayen daɗi da tsantsar ƙaunarta a hankali suka fara gangarowa kan fuskarsa, banda kiran sunanta ba abin da yake tare da faɗin, "Oh yeah, thank you baby, I really like it, please don't stop, continue please." Ci gaba ta yi da ƙoƙarin ganin ba a samu damuwa ba, amma ina, surutu kaɗai yake ta zuba mata. Sai da ta yi masa alamun ya yi mata shiru babu kyau sannan ta samu ya yi mata shiru. Lokacin da ya ga abin bai masa ba ma, ba wani saurin da yake so ba ne kawai, domin yadda yake jin sa a time ɗin nan babu sauƙi. Nan fa yayi ta maza ya riƙo ta, nan fa suka ci gaba da lamuransu a zafafe. Sun ɗauki lokaci mai tsawo suna aiki, suna aikin junansu kafin su yunƙuro cikin wani irin yanayi na gurnani wadda ya fara yi mata wani irin zillo a baki da ihun zai taho mata. Nan fa suka riƙe junansu saboda wani irin yanda suke ji, jiki na kyarma. Kafin kiftawar ido, ko mu ce kafin kiftawa da bismillah ya fice daga bakinta. Nan fa abin ya fara tsiyaya ba tare da control ba. Ko gama sauke numfashi bai jira ba. To shikenan, don haka mu bar zancen haka kawai, wadda ya zamo ƙalilan ya ƙarisa tafiya. Haka suka kasance cikin wani irin yanayi, tamkar wacce ta ji mugun yaji, haka haka take jan baki da idanunta da suke nan a limshe duk sun wani kankancewa saboda jaraba. Nan fa suka shiga wani irin farfar da kansu, suna yi suna buɗewa kaɗan kaɗan kaɗan, ya saura ya sumar da ita, inda ta sake damƙo shi. A wannan dare kam dai sai da suka yi wasan kura da junansu kafin su saurara wa junansu, kowa cike da jaraba. Shi ɗin ma kuwa ba wai don sun gaji da juna ba ne, a'a, sai don kawai tunanin halin da za ta iya shiga ne idan ya ci gaba a haka. Bayan sun tashi sun samu nutsuwa ne suka tsarkake kansu. Suna kwance yana wasa da gashin kanta kamar wadda aka tilasta yin magana, ya ce, "Ɗazun me kika ce ne wai? Ni fa ban ce wani abu ba." Ta tambaye shi da ido tana masa wani irin kallo. "Eh, ke ɗin mana, kina zaton ban je ki ba ne?" Kai ta girgiza masa ta ce, "To ai ni na manta ne, dan tuna mini mana." Sai da ya kalli bakinta sannan ya ce, "Ni ma ai ɗin na kusa mantawa, but I can't. Amma dai tabbas na san na kama ki kina ta maganan haihuwa da kuma sex. Me hakan ke nufi kenan? Na kasa can ko ƙarshen maganan naki." Ajiyar zuciya ta yi lokacin da ta sauke tare da cewar, "Thank God, tun da dai baka ji ba." Ta sake gyara kwanciyarta tana limshe idanunta. Murmushi ya ce, "Ba za ki faɗa ba kenan. Ai baka ji ba, to shikenan, a bar maganan kawai." "Ban yarda ba, ni dai ina son ji." "To ba sai ka ji ba, ni kuma bana maimaitawa." Murmushi yayi tare da jan kunnenta inda ya mata raɗa a kunne, "Idan baki faɗa ba fa za a maimaita." Da mamaki ta ɗago take kallon sa ta ce, "Me za a maimaita ɗin?" Gira ya ɗage mata da alamar ya mata alama da ido. Saurin taɓe bakinta ta yi ta juyar da fuskanta zuwa gefe guda. Cikin ƙunƙuni ta ce, "Abin da ka iya kenan. Ni Allah sa ma kada wannan abin naka ya zo idan na zo haihuwa na sha baƙar azaba." Tarab ya juyo da fuskanta yana kallonta da damuwa wadda yake cikin idanunta, sai cewa yayi, "Amma dai a kowane lokaci ban san me yasa kike mini haka ba." "Ni fa ban faɗa ba." Ta yi saurin taron numfashinsa da muryarta wadda yake cike da damuwa ita ma. Idanunsa ya limshe yana ɗora fuskansa a gefen nata sannan ya ce, "Faɗa mini, ina takura miki har haka ne da yasa kike wannan magana?" "Ba haka nake nufi ba." "Kar ki min ƙarya, ki faɗa mini gaskiya, na dame ki ko?" Kai ta girgiza masa, za ta yi magana ya riga ta. "Na tsani ƙarya a rayuwata kuma na tsani maƙaryata. Don't even think to hide it. Don haka bana buƙata." Ya sake kau da kansa. Bayan ya juyo ne ya ɗan ci gaba da jan gashin kanta a hankali. "Faɗa mini, na takura miki ko?" "Ba haka nake nufi ba, ka fahimta mana." Limshe idanunsa ya sake a hankali sannan ya ce, "Shikenan, to me kike nufi?" Shiru ta kasa ce mishi komai. Murmushin takaici sannan ya ce, "Na gode wa Allah da kika faɗa min da bakinki. Insha Allahu Ba za a ƙara hakan ba. Saboda buƙatar kaina kaɗai kenan nake takura miki. To ba zan kuma ba. Saurin rufe masa baki ta yi tare da fashe mai da wani irin kuka mai tsuma zuciyar masoyi. Duk ba haka nake nufi ba, kuma ba haka na ce ba. Idan ma na faɗa, ai ba abin da nake nufi ba kenan. Taɓe bakinsa ya yi inda ya ɗauki hannunta da ta rufe masa baki da shi ya ce, "Ki daina faɗa mini haka. Ki riga kin faɗa min komai. Kin faɗi maganan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Na ji, na yarda." Kuka ta sake fashewa da shi, slowly take faɗin, "Allah ne fa, ba wai wannan manufar nake nufi ba. Kawai fa cewa ne kada na zo haihuwa na sha wahala, amma shine zaka rinka fahimtar magana ta a daban. Ta yaya ba zan miki fahimta ta daban ba, tunda dai har kin faɗa min abin da ke damunki, ina damunki? Hakan matsala ce babba. Idan na ce zan dinga takura miki akan abin da ba kya so, zan cutar da rayuwarku ne da kuma rayuwata nima. To shikenan, saboda buƙatar kaina kaɗai bai kamata a ce na so kaina da yawa ba, amma ki haƙuri, forgive me. Ba zan ƙara hakan ba, kuma ba zan ƙara takura miki ba. Haɗa hannayensa ya waje guda alamun roƙo tare da kau da kansa gefe guda. Shi kaɗai ya san abin da yake ji. Limshe idanunsa ya masu cike da damuwa. Hannunsa ta riko cikin wani irin yanayi ta ci gaba da share hawayenta tare da cewar, "Ka bari don Allah, ni dai ka bari, ba na so kana mini haka. Ni kuma ina so. Wannan dalili yasa nake roƙon ki gafara a bisa laifin da na aikata na kuskure." Muryarsa can ƙasan makoshi yake mata magana. Kuka ta sake fashewa da shi cikin jin zafin abin da yake faɗa, wadda yake fisgo wani irin yanayi, wadda hakan ke ƙara fisgo hawayenta. Ta ɗora kanta saman ƙirjinsa wadda take jin wani irin yanayi. Ƙoƙarin da yake na barin ɗakin ne, cikin wani irin yanayi yake kallonta. Haka ta jawo shi, bai ma gama tashi ba, ita ta yi ƙoƙarin tashi domin ta bar masa ɗakin tunda hakan ya buƙata. Bai ce mata komai ba sai da ya bari ta kusa bakin ƙofa sannan ya ce, "Ko da wasa kada ki kuskura ki ce za ki bar ɗakin nan. Idan ba haka ba kuma to rai zai iya ɓaci ba kaɗan ba." Da kyar ta samu damar juyowa ta kalli inda yake a kwance cikin wani irin yanayi. Tsayuwar da ta yi ne kawai ta ce masa, "Ka yi haƙuri, dole sai na tafi. Idan na zauna a nan ɗin babu maganin abin da zan maka." Daga faɗar magana ka kalle ta a baibai. Nan gaba idan na zauna kuma ban san me zai iya faruwa ba, amma idan na yi nesa da kai zai fiye mana sauƙi. Tana gama faɗar haka ta ci gaba da tafiya abinta. Ina gaya miki, ina mai gargaɗin ki da babbar murya, kar ki kuskura ki bar ɗakin nan. Sake juyowa ta yi a karo na biyu ta kalle shi da yanayin da yake ciki da komai nashi ta gama fahimta. A yadda ta hango ɓacin rai ƙarara a fuskansa ne yasa kawai ta sake fashe masa da sabon kuka. "To wai ya kake so na yi da rayuwata ne? Ka ƙi ka fahimci maganata kuma ka ƙi ka bari na tafi. Ban fahimci me kake nufi ba. I didn't get your point. Me hakan ke nufi?" Lafiyayyen doguwan tsaki ya ja tare da cewar, "Sai kuma ke wannan matsalar ki ce." Ya sake juyawa ɗaya gefen guda tare da bata baya ba tare da ya bata bayanin da za ta fahimta ba. A nan ta ci gaba da tsayuwa tana kukanta a hankali har kusan minti 5 tana tsaye a gurin, bata fasa ba, bata fasa tafiya ba, kuma bata tafi ba, kuma bata dawo ta zauna ba. Tun da ya ji shi ɗin ma kukanta da yake ji na taɓa masa zuciya, amma ina juyowa ya ko ya juyo kai bare kuma ya taso ya zo inda take ya rarrashe ta, yana jin ba zai iya ba. Sai da ya gabata da niyyar dainawa ne ya juyo ya ce, "Kin faɗa mini fa. Can you keep your mouth shut?" Magana ya yi mata a ƙarshe tare da daka mata tsawa haɗi da harara. Ƙara bolon kukanta ta yi tare da faɗin, "Ba zan dainan ba." Nan ta ci gaba da rero kukanta. Gajiya ya dan kansa ya tashi ya toshe kunnensa duk dan kawai ya daina jin kukan nan. A dalilin hakan ɗin kuwa hankalinsa da ke sake tashi, amma jiya kamar a cikin kunnensa take kukan nan da ya rufe. A fusace ya ɗauki fulollukan nan ya rufe kunnuwansa, ya taso zuwa inda take ya riko ta. Ta yi saurin janyewa, ya sake jawo ta zuwa saman gadon. Ita ma ta turje ta ƙi binsa. A hankali ya ɗago idanunsa ya ce, "Ki wuce mu tafi. Za ki wuce mu tafi ko kuma sai na?" Sai kuma ya yi shiru ya kasa ƙarisa maganarsa. "Mu je please, I told you ba na son kuka."
Kuma kin kasa ganewa. Mu je ko? Da sauri ki faɗa mini me kike nufi. Ni fa babu inda zan je, ka rabu da ni na tafi ɗakina kawai zai fiye mini nema. Wani irin muguwar kallo ya mata wadda ya saukar mata da kasala. A saɗaɗe ta wuce bata ƙara masa musu ba, sai da ya taimaka mata ta zauna, sannan shi ma ya haura saman gadon ya ɗora kansa akan cinyarta. A hankali ya ɗago yana kallon ta, ya sauke idanunsa cikin nata kafin ya haɗa rai ya ce, "Oya, ki sanar da ni abin da kike nufi tun da kin ce na fahimta a baibai." Haɗa rai ita ɗin ma ta ce, "Ai ka ki sauraro na a da, to me yasa a yanzu zan faɗa maka? A yanzu ɗin ai gashi nan ina sauraren ki, faɗa min na ji menene." Cikin ɗanyen shagwaɓa irin ta autanni ta ce, "Ni fa kawai dai dama na ji wasu suna faɗa ne, wai mata da yawa suna matuƙar shan wahala wajen haihuwa idan har yawan saduwar da ake yi a lokacin da suke da juna biyu ta yawa. Shine fa kawai nake gudun kada a ce ni ma na sha wahala, amma kuma ka kasa fahimtar maganan da nake nufi." Taɓe bakin sa yayi cikin mamakin maganganun ta ya ce, "Wannan shine zancen da kike magana?" Saurin ɗagowa ta yi ta kalle shi ta ce, "Wani irin kaman baka ɗauki abin da muhimmanci ba?" Ta ya zan ɗauke shi da muhimmanci bayan kuma camfi ne, camfi kuma zancen banza ne? Wani irin camfi kuma? Kenan duk maganar da mutane suka yi idan dai ba shi da nasaba da addini ko a shari'a sai a ce mishi camfi? Me yasa kake haka wannan zancen? Girgiza mata kai yayi tare da cewar, "Ban san ta ya zan miki bayani ba, amma dai wannan zancen banza ne kuma camfi ne. Dan kin ji ana faɗa sai shikenan sai ke ma ki riƙe." Shiru ta bata ba shi amsa ba, inda ya ci gaba da faɗin, "Whatever, amma dai kin san dai babu kyau yin camfi. So don haka sai ki gaggauta tuba gurin Ubangiji, saboda camfi ba abu ne mai kyau a addinin Musulunci ba. Kuma fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hane mu da yin camfi." A hankali ta ɗago da kallonsa tana kallon bakinsa da yake bayani. Ta motsa bakinta tare da faɗin, nan ta yi saurin tuba na kuskuren da ta aikata, gefen fuskanta ya shafa slowly, sannan ya yi mata murmushi ya ce, "Good, Allah da ya sa ba za ki sake yadda da wannan camfin banzan ba." Ta amsa da amin. Jawo ta yi tare da haɗa jikinsu guri guda, cikin kunnenta ya fara raɗa mata, "Saura batun takura miki da kika ce na yi kuma ina a ina ya kwana? Ni dai ka bari, bana son hakan, bana so. Ki faɗa min kawai yarinya, idan kuma ba haka ba fa to dole sai dai ki haƙuri. Allah ka bari fa, in ba haka ba zan ta kuka ana." Haɗa ran sai ya ce, "Shikenan, bismillah, fara kuka." Yayi magana yana hararanta. A hankali ta ture shi tare da ƙoƙarin miƙewa, ya ɗora mata nauyinsa. "Ina za ki je da kike so ki tashi?" Maraicewa ta yi tana masa ihu, "Don Allah ka bari, fitsari zan yi fa." "Ban yarda ba, faɗa mini gaskiya, ina za ki je?" "Da gaske nake maka, fitsari nake ji." Dariya yayi saboda bai yarda da abin da ta ce din ba, sannan ya ce, "Wato sai kike na ƙyale kike gudu ko? Na faɗa maka fitsari zan yi, idan har baka bar ni na tashi ba Allah zan maka ana." "To shikenan, ki yi mana, ba sai mu kwanta a ƙasa ba, in kuma ba haka ba mu kwanta a cikin fitsarin." Ƙoƙarin ture shi ta yi tana ƙoƙarin sauka daga gadon saboda yadda fitsari ya matse ta sosai, amma yanda ya sauke mata nauyinsa a kanta ne yasa ta kasa ko da matsar da kafansa guda ne daga jikinta, daga samanta. "Don Allah ka bari, wallahi da gaske nake maka, fitsari zan yi, Allah in baka tashi ba zan yi ana." Ganin ta koma wata abar tausayi lokaci guda ne, kuma da gaske yanzu ya tabbatar da zancenta ne yasa ya matsa gefenta tare da faɗin, "Shikenan, idan kika gudu zan biyo ki ai." Ko rufe baki bai ba ta sauka daga gadon da niyyar zuwa toilet, amma tana kwakwaran taku uku bata kai ga gamawa ba kawai ta ji saukar fitsari a wurin sha. Ai kawai kamewa ta yi kamar wacce aka gina ta a gurin, tana bin jikinta da kallo. Kankace me ta fashe masa da kuka, still kuma fitsarin da take bata fasa ba, tana kuka tana fitsarin. Cikin kukan take kallonsa da faɗin, "Ai gashi nan ka je ka sa na zo na yi abu, sai ka ce ka sa na yi abin kunya, bayan sai da na ce maka ka bari kuma ka ƙi." Dariya ya tuntsire da shi ba kaɗan ba yadda take kuka kamar wacce ta yi laifin da take tsoron hukunci. Nan ya ta ƙyaƙyata dariya abinsa. Abin ya masa daɗi ba kaɗan ba, duk da girman da cikin nan ya yi, amma hakan bai hana ta barin gurin da sassarfa ba. Saurin dakatar da ita ya yi yana kiranta tare da faɗa mata ta bari, amma ko sauraron sa ta ƙi, sai da ta shige banɗaki sannan ta sake Sake wani irin haki kamar mai asma. Bayan ta ya dafo shi ma da gudu inda ya risko ta, yana zuwa ya tarar da ita kusa da bahon wanka ta kifa kanta, sai wani irin numfashi take da ƙyar da ƙyar. A wurin ɗin ya zo ya tarar da ita, ya sa hannunsa tare da ɗago ta ya watsa mata ruwa. Wani irin jin zuciya ta yi inda ya sake watsa mata. A hankali ta sauke ajiyar zuciya ta numfasa, sai numfashinta da ya fara komawa daidai daidai. Sai da ya bari ta samu nutsuwa ta dawo hankalinta sannan ya mata faɗa akan gudun da take yi. Ta yi laƙwas tana kallon sa, fuskan ta ɗauke da nadamar abin da ta aikata, ta fara bashi haƙuri a hankali. Daga wannan ranar cikin ta ya ci gaba da lulawa, yana tafiya yana buɗuwa, girmansa yana ƙara bayyana kansa, yana ƙara bayyana kansa, wadda har ya sa su Badara suke yawan tsokananta akan ko dai yan biyu za ta haifa musu. Sai dai ta yi musu dariya kawai ba tare da ta ce musu komai ba. Zuwa lokacin kuwa, duk da sayayyar haihuwa da suka yi na wancan lokaci, bayan ya san tagwaye ne, nan ya sake buɗe shafin sabon shafi na sayayya. Duk abin da ya gani ya masa kyau to sai ya saya. Kowa yana hasaso yadda zai kasance a jikin bebin nan nashi. Kayan nan da ya saya ba kaɗan ba, ba na wasa ba. Yadda yake kallon haihuwan nan da za a yi masa, jinta yake wani irin yanayi na daban a zuciyarsa. Tunda suka je aka yi mata scanning aka tabbatar da yara biyu ne a cikin mahaifarta, bai iya faɗa wa kowa ba, ya yi shiru. Ita ɗin ma kawai sai ya ce mata kada ta faɗa wa kowa, suna dai addu'a ne kan Allah ya tabbatar musu da samun su. A haka dai rayuwarsu ya ci gaba da tafiya cike da nutsuwa da walwala da kwanciyar hankali, yayin da izuwa kwanaki suke ta tafiya suna wucewa izuwa satuttuka. Haka zalika su ma satuttukan suke shuɗewa wani bayan wani har su kai watanni. Ana cikin haka cikinta ya shiga wata na 9 inda ya gama fallasa asirin girmansa. A daidai wannan lokaci kuwa, cikin wani irin yanayi da wani irin buɗewa wadda ita kanta ta sake zamowa wata ƙatuwa, zama kuwa sai da ƙyar take yin sa. Haka zalika idan za ta tashi ta miƙe ma sai ta dafa wani abu kafin ta iya miƙewa, don ba zai yiwu ta miƙe haka ba. A gefe guda kuwa, a can gida Najeriya kuwa, tun tafiyarsu a cikin sati 2 na bayan auren su Badara da duka sau biyu suka zo, kuma a cikin zuwansu nan babu wadda suka yi sati ɗaya a gida. Idan sun zo kuwa duk a gaggauce suke yi su koma saboda yanayin aikinsu da baya barin su, domin zuwa kwanaki masu yawa ma babu daman zama. Sai dai iyayensu sukan yawan yin waya da su da 'yan uwa da abokan arziki. A ɓangaren Mamma kuwa, lokacin da ta ga lokaci na tafiya shiru babu labarin amma zai dawo da Sabina gida, ya sa ta kira shi domin ta ji ra'ayinsa. Amma da ta kira shi sai ya ce shi fa ba wai sai an yi wa matan shi wankan gida ba, don haka ba za a takura musu ba. Duk wani abin da za ta yi amfani da su na asibiti ne, kuma komai ya wadatar, sun tari komai. Duk yanda Mamma ta so domin ta lankwasa Hamma ta bashi haƙuri ya bi abin a hankali, amma ya ƙi. Bisa dole ba don taso ba haka ta haƙura ta ƙyale shi, ganin inda shi ma ya cije ba za a raba shi da matan shi ba. Amma a ƙasar ranta tana nan akan bakanta don bata haƙura ba, sai ta aiwatar da abin da ta ƙudurce a ranta na ɗauko ta. Wannan taƙaitacce abin da ke faruwa a Najeriya kenan. A can US kuma kwanakin haihuwanta ya kama kamar yadda suke zane a jikin result ɗinta, duk abin da ya kamata. Watan ya shiga na haihuwa inda suke ta hararanta, ita ɗin ma tana hararan su. Da yake kuma kwanakin sun yi ƙarshen wata ne, tun watan da ya shiga sai take jin ta ba daidai ba, ciwon yau na daban na gobe daban. A haka dai har ta kusa mamaye kwanakin wannan wata, shiru kake ji kamar an shuka dusa. Ranar da sati ya zagayo, ranar wata Juma'a, lokacin har lokacin ta ya cika ya ma wuce da sati guda. Da asuba bayan sun yi sallah suna kwance da misalin ƙarfe 6, daddaɗan baccin da ya kwashe ta kuwa kamar wacce aka tasa, ta buɗe idanunta a hankali. Juyawa ta yi ta kalle shi tana ajiyar zuciya. Nan fa ta ji jikinta ya wani irin sanyi da wani yanayi. Nan ta sake jinta kamar tana cikin danshi danshi, wani irin danshi da ɗumi ta ji tamkar wadda ya fi tsari. Saurin tashi ta tana duba jikinta da inda take kwance. A hankali ta lalubi gurin da ta gani wadda yake jike. Ciwon mara ne ya fara kunno kai a hankali a hankali, zuwa lokacin kuwa ya yi ƙarfi ya ce bismillah, wadda ni ɗin kuma yana ce bismillah nake cewa alhamdulillah. Duka duka a nan zan huta a cikin littafin Alƙawarin Jini kashi na 36 ko? To ai haƙuri, mu je zuwa littafi na gaba, wato kashi na 37. Tare suke fa. Ku nema kawai, wadda insha Allahu daga na 36n nan har zuwa na ƙarshe tare zai zo muku. In kuma an samu jinkiri, to sai ku yi haƙuri. Don haka a madadin Hauwa Muhammad Usman, marubuciyar littafin Alƙawarin Jini, ni ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe, makarancin littafin Alƙawarin Jini, nake cewa a huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba.